Jama'a masu sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin littafinmu mai suna Ban Raina Allura, kashi na 9. To jama'a, ya kuke, ya kwana biyu? Da fatan duk kuna lafiya. Kun ji ni shiru ɗuf kwana biyu, wallahi al'amuran ne sai a hankali. Amma dai yanzu da yardar Allah gani nan na dawo, za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Amma don Allah kar ku manta da danna mana subscribe a channel ɗinmu mai albarka, wato Momin Minal Multimedia. A shirinmu da ya gabata mun kwana ne inda muka ji su Sajida za su tafi ƙasar Indiya a yo mata magani. To yanzu ko za mu ɗaura da yardar Allah. Ban Raina Allura kashi na 9. A ɓangaren su Zainab kuwa, wato saboda baki san darajar kuɗi ba shine kika bar su suke cinye min abinci? Wato tunda na sa a kai wa'ancan kya ce bara ki tara min duniya su cinye min. Haba sweetheart, miye dan sun ci abinci shine har da mari na? Kama baki yayi, au meye ma ne dan sun ci abinci? Saboda baki da mutunci to zaki gane kuranki wallahi. Anjima ai Allah sai kin sani. Ya ƙarasa maganarsa tare da ficewa boom, ya bar ta nan tsaye tana kuka. Sai da tayi mai isar ta sannan ta tashi ta wuce bedroom ta kwanta. Ɓangaren Hafsat ko zaune take tana chat, Bash ya shigo. Zama yayi kusa da ita tare da jawo ta jikinsa ya ce, "Honey, da wa ake chat ne haka?" Gyara kwanciyarta tayi tare da cewa, "Wallahi da Momo nake yi." "Okay to, taso mu je dan a matse nake." Dam gaban Hafsat ya buga, lokaci ɗaya ta ji yawun bakinta ya kafe kaf. Da ƙyar ta iya wani kululutu a zuciyarta ta ce, "Wato ma wannan ya cika ɗan rainin hankali, sanda ya biya buƙatarsa ya fita ya bar ni a cikin halin ha'ula'i. Da ƙyar na samu na gyara kaina, shine yanzu ma ya kuma dawo min kenan." A fili kuma sai ta dake ta ce, "Haba mai, baka ga a halin da ka bar ni bane ɗazu? Ka yi haƙuri, nan da kwana 3 sannan na ɗan samu sauƙi sai ka ƙara ko?" A fusace Bashi ya ce, "Ke, wato don ma kin samu na tambaye ki shine zaki wani raina min hankali? To bari ki ji, in ma zaki shirya ki shirya, dan ni sai in yi sau 4 a rana ban gaji ba. Dan me na yi auren? Dan in biya wa kaina buƙata. Tashi ni mu tafi tun kafin na yi a nan." "Don Allah ka yi haƙuri wallahi, in dai ba so kake ka kashe ni ba." Rai ɓace Bashi ya kalle ta ya ce, "Ai ko sai dai ki mutu, dan sai na mori kuɗi na da kuka ci min." Ya ƙarasa maganarsa tare da ciɓarta yayi bedroom da ita. Sai da yayi mata fulla-fulla sannan ya ƙyale ta ya shiga toilet ya bar ta nan yashe. Zainab ce cikin kwalliya ana ta jera abinci a dining, ana ƴan waƙe-waƙenta. Ta gama komai nata ta wuce bedroom. Kwance ta samu Kebi yana ta shirgar baccinsa. Zuwa ta yi daidai saitin fuskarsa ta saka hannu ta shafa masa fuska. Buɗe ido yayi tare da sauke kan Zainab. An sha wankan English wear. Jawo ta yayi jikinsa ya rungume ta tare da cewa, "Gaskiya heartbeat kin yi ƙoƙari. A ce har kin yi wanka." "Eh, har na yi maka daddaɗan girki." "Kai, gaskiya kin yi ƙoƙari. Haɗa min ruwa na yi wanka, na zo na ci girkin nan naki mai daɗin gaske." Dam gaban Zainab ya bayar, amma sai ta maƙe ta ce, "To mu je." Nan ta haɗa masa ruwan wanka ta fito ta bar sa ya fara wankansa. Yana fitowa ya kalle ta ya ce, "Au mai, ko kin manta baki fito min da kayana bane?" "Au, na manta." Nan ta tafi gurin durowa ta ɗebo masa wasu ƴan kanti ta kawo masa. Amsa yayi tare da sakawa, ya kama hannunta suka nufi dining. Suna zuwa ta ja masa kujera ya zauna, sannan ita ma ta zauna ta shiga serving ɗinsu. Tana gamawa ta saka musu spoon da fork. Kallon ta Kebi yayi tare da cewa, "Mu ci to." Dan ya ga ya ji soyayyar kazar da fork ya kai bakinsa, jinta yayi ɗanya a soye. Saurin miƙewa yayi saboda wani irin ƙarni da ya shiga taso masa. Ya nufi kicin, amai yayi ta kwararawa abinsa. Binsa ta yi tare da cewa, "Me ya faru mai Kebi?"
KB kuwa wanke bakin sa yayi, ya kalle ta yace, "Au, tambaya ta ma kike kenan? To muje." Ya ƙarasa magana tare da nuna mata hanya. Ba musu ta bi bayan sa suka fita, suka ƙarasa gurin dining yace, "Zauna to." Zama tayi. Yago kazar yace, "Ke, wato a gidan ku haka ake wa kaza kenan? Mai me tayi? Ci ji, wato ko gyara ta ta gyaru baki yi ba, sannan ko dafa ta baki yi ba kika soya. Dama ashe ranar ba ku kuka yi abincin nan ba kenan?" "Mu muka yi mana mai." "Wallahi ƙarya kike yi, da ku kuka yi da baki zo gidana kin yi min wannan kwaɓar ba wallahi." Su Sajida ne suka yi wato kenan. Ho ho ho, Ma'u na auro kenan. Baki iya girki ba kenan, amma ki saka zuwa gurinta ki koya, ko da yake girman kai ba zai bari ki koya gurin wanda kuka raina ba. "Haba mai, na fa iya dafa indomie, ga wanda nayi ma ka ci ka ji." "To dan kin iya dafa indomie wata tsiya kika iya? Wato kin burge dan kin iya dafa ta? Sannan kuma kar ki dafa min ko kwalin abinci, wannan zaki ci rana da dare." Nan yayi ta tsiya ya fita rai ɓace. Yana fita ta ɗaga kafaɗa tace, "Kai ka sani can da yawarka, bazan wata sha wahala ba. Ai na ma kusa bar maka gidanka na tafi inda zan huta, abinci kuma sai in bayar a siyo min." Nan tayi ta tsiyarta ta zauna ta cinye indomie ɗinta tas, ta bar kwanukan a nan ba tare da ta gyara ba. Bayan kwanaki 2, Mumbai, India. Fitowa yayi daga lift, sanye yake da black Armani suit da baƙin glass da black shoe da black agogo. Komai na jikinsa baƙi ne, yayin da sumar kansa tayi wani lub-lub da ita. Sajen fuskarsa ya ƙara fito da farar fuskarsa, ya ƙara wani fresh da shi. Zaune ya samu su Maryam a wani haɗaɗɗen dining mai colour ɗin golden. Ƙarasawa yayi gurin su Momma yace, "Ina kwanan ku?" "Lafiya ƙalau son, ya ka kwana?" "Lafiya ƙalau alhamdulillah. Fita zakayi baka ci abinci ba?" "I, asibiti zani, sai Momi ta dawo tayi breakfast, ni azumi nake." Daƙuwa Momma tayi masa tare da cewa, "Azumi zakayi ta yi kullum?" Sosa ƙeya yayi tare da cewa, "I Momma, ai daga yau na gama dama." "To shikenan, sai mun dawo muma, Allah ya sa kafin mu zo ta farfaɗo." "Amin." Nan ya miƙe ya musu sallama ya fita. Maryam ce tace, "Ni ma bara in je in yi wanka da wuri, don yau so nake na ba ma anty mamaki, na yi shigar sarin nan da muka siyo jiya. Amna so nake ta kasa gane ni." "Ai kam dai kin kawo shawara Maryam, ni wallahi da har na manta da sarin nan, mu je muyi mu shirya." "To sarakunan rawar kai, ba inda za ku da wani sari." Anna ta ƙarasa maganar ta tare da miƙewa. "Haba Anna, ki bar su su ci zamanin su, ku je ku shirya kun ji my twins?" "Yawwa mamman mu." Nan suka tashi a guje suka yi sama. Girgiza kai Anna tayi tare da cewa, "Allah ya shirya mana ku." "Amin, mu ma mu je muyi wankan mu shirya." "To." Dan su ma suka tashi. Suna barin gurin masu aiki suka kwashe kayayyakin abincin suka shiga gyara gurin. Maryam ce ta fito ɗaure da tawul, ta kalli Amna tace, "Bestie, yi maza kiyi ki fito ki ɗaura min, dan ni ban iya ba." "A'a, to tsaya gaskiya, yi ki shafa mai ki saka rigar da inner wears ɗinki na ɗana miki, sai kawai ki kwalliyar, ina fitowa sai dai nima na yi wa kaina." "To." Nan Maryam ta shafa mayukansu ta saka underwears ɗinta, sannan ta daka ƴar rigar. Kallon kanta tayi a madubi tace, "Kai, amma gaskiya ni zan ji kunya fa. Kalli cibiyata a waje kamar wasu shashashan." "Ba wata kunya, ai za mu naɗa abu a kanta ƙauyis kawai. Bara na shiga na fito na naɗa miki. Kiyi ƙoƙari ki gama kwalliyar dai kafin in fito." "To shikenan, yi maza." Nan Amna ta shiga toilet, Maryam ta zura yarinta ta shiga makeup ɗinta, tana yi tana waƙe-waƙenta har ta gama ta shigo gyaran gashi. Murmushi tayi tare da kallon kanta a mirror tace, "Allah ni ma sai na yi irin gyaran gashin ku, ehe, sai na baki mamaki." Amna, wato ni ce ma ƙauyis kenan?
Nan tayi ta mitar ta har ta gama gyaran gashin ta tsaf. Kallon kanta tayi a madubi tace, "Wow, amma gaskiya na haɗu fa, bara in ɗauko wayata in yi hotuna." Nan ta ɗauko phone ɗinta ta shiga hotuna. Ji tayi ana knocking, ba tare da ta san waye ba tace, "Ko waye ya shigo?" Buɗe ƙofa aka yi, Maryam da take ta hoto tace, "Ni ki aje mata abin da zaki aje, kin wani tsare ni da ido." Ta ƙarasa maganar ta ba tare da ta juya ta ga waye ba. Ji tayi wani sanyayyen ƙamshi mai daɗi ya bugi hancinta, ga ƙarar takalmi na matsowa inda take. Da sauri ta waigo, waro ido tayi waje ganin Haidar ya sha wanka, colour ɗin fata ɗin sararin sarin jikinta wato silver, shima kuma kayan Indiya ne a jikinsa. Da sauri ta shiga kakkare jikinta, ta waiga da niyyar guduwa. Ji tayi ta tafi zuwu zata faɗi, har ta sadaƙar ta ji ta jikin mutum, inda ƙanshinta da nashi suka haɗe suka bada wani special ƙamshi. A hankali ta shiga buɗe idonta fes, har ta buɗe su akan kyakkyawar fuskar Haidar da ya kafe ta da ido. Duk masifar Maryam, ji tayi bakinta ya mutu. Kowanne cikin su ya shiga duniyar tunani. Da ƙyar Maryam ta tattaro ƴar sauran jarumtar da ta rage mata ta ture shi tare da cewa, "Wai kai wane iri ne? Nace bazan yi soyayyar ba koko ana dole ne? Ko ma zan yi, bazan yi da kai ba dan baka yi mun ba. Haba Maryam, dan Allah ki so ni, ko da rabin son da nake miki ne. In baki ba lallai ne rayuwata tayi kyau ba." Wata uwar harara Maryam ta galla masa tare da cewa, "Shi yasa kenan ka zo kake kalle min cibiya, ko da ba ni ba ruwa kake yi ba kenan ko? Ko da ba ni ba rayuwa kake yi ba kenan ko?" Ya so yayi dariya ganin yadda ta kare cibiyarta kuma ta haƙiƙance tana yi masa masifa, sai ya maƙe yace, "Haba Maryam, ya za a yi in zo don kawai in ga cibiyarki kamar wani shashasha? To ni dai ka tafi, bana son wata magana tun kan na tara maka mutane." Ta ƙarasa tare da nuna masa ƙofa. Dariya ta so kubce masa ya fita. Yana zuwa part ɗinsu ya ga Sadiq na ta shan wayarsa. Dariya ya shiga yi sai da ya tsahirta da dariyar tasa, sannan ya ce, "Don Allah kashe wayarka ka ji wata magana." To. Nan ya kashe tare da tattara nutsuwarsa gun Haidar ya ce,